وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
Amin.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ubangiji Allah ya aiko shi da gaskiya, bai gushe yana isar da wannan gaskiyan, yana gamawa sannan Allah ya fi da ransa. Ba wani abin da manzon Allah ya bar ma wani wai bayan ya mutu ya zo ya cika wanga addini. Manzon Allah ya fi ƙarfin wannan.
Kwarai.
Kai, aikin manzon Allah ya fi ƙarfin ka, balantana a bar maka wani. Abin da aka saukan ma manzon Allah, banda manzon Allah ba wanda ya isa. Shehu Tijani bai iya aza abin da manzon Allah ya aza. Shehu Ibrahim bai iya aza, balantana kuma ɗan kuci ku babu. Manzon Allah ya gama komi. Sanda ya saya rana Arafa, ya ga mutane gabansa sama da 100,000, 140,000. She tuna ran da ya fara shi kade.
Allahu akbar.
Tun da aka fara Ikra shi kade, yau gashi nan mutane 140,000. Da manzo Allah yayi nazarin da'awan da yayi tun daga Makka 13 years, yayi nazarin kuma abin da yayi Madina kusan shekara 10, da ayoyi da hadisai da bayanai, sai tambaye su: ya ku jama'a, mun gamu gaban Allah, an min tambaya, an muku tambaya, yanzu tambayan da zan muku ne, Allah ya riga ya gaya min: falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin.
Allahu akbar.
An muku tambaya, an min tambaya, amma gabanin wannan ranar ni zan muku tambaya. Na zauna tsakanin ni da ku shekara 23, 23 years. Zan tambaye ku: hal ballagtu, na isar? Akwai abin da na bari? Kun taba tambaya na wani ban faɗi ba? Kun ga alaman na ɓoye wani abu? Kun ga alaman wai ina jiran she na mutu wani ya zo isar da wani abu? Suka ce: ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, wallahi ka isar. Manzo Allah ya sake tambayar su: na isar? Suka ce: manzo Allah, ka isar. Manzo Allah ya sake tambayar su: na isar? Suka ce: manzo Allah, ka isar. She manzo Allah ce: ya Rab, ya wa Allah, ina son ka min shaida na isar.
Allahu akbar.
Sai a ce bayan manzo Allah wani buzu ko wani Bafaransi wai zai kawo ya zai cika wanga addini.
Ƙarya.
Wallahi wayanda suka yadda ma ina jin ba akuyoyi kamar wannan mutane. Shi yasa Allah ya ce, da Allah ya ce, kaga da Allah yake muna bayani, yake gaya muna, ya ba wasu hankali ba su tunani, ya ba wasu kunnuwa ba su tunani, ya ba wasu idanu ba su gani ko? Sai ya ce: in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Allah ya ce ai kuna son ku gane su kamar da dabbobi suke, haka suke da. Ashe akwai mutane dabbobi. Duk wanda ya ga bayan manzo Allah wani na iya zuwa yayi wani abin da manzo Allah bai zama addini, na ransa da Allah kai dabba ne. Kai barin ga maka, Allah ce a ga maka dabba ma ya fi ka, domin da dabba ya samu matsayinka wani bai yin abin da kai. Shi yasa Allah ya ce: innhum illa kal an'am. Dabban ma kuma na gida, domin na daji ya fi na gida wayo. Sai aka gama shi da dabba kuma wawan dabba. Sai Allah ce ai wawayen dabban ma sun fi su. Bal hum adallu sabila. Dabban shi ya zama dabba ne don ba ba shi hankali ba. Kai an baka hankali sai kai dabbanci, to dabba ya fi ka, dabba ya fi ka, kai dabbancinka ya fi na dabba. Sai samu ko mutane ne bayan manzo Allah ba wanda muka riƙa, mun kama manzo Allah, banda mu manzo Allah ya ishe mu, ba wani kare da ya isa mu yana haushi mu bi shi.
Kwarai.
Manzo Allah ya isar, ya gama komi, sai ga aya ta sauko. Jibril ya ce da Annabi Muhammad, Allah ya aiko ni In zo in gaya maka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Yau ni Allah na kammala addini, na cike ta da ni'ima. Addinin da zan sa mutane gidan aljanna da shi shine addinin musulunci. Sai sa manzo Allah na gama komi, magana ya kare. Wanga rana an kammala addini, ba maulidi. Zuwan maulidi bayan an kammala addini na mai da maulidi aikin banza. Waɗanda suka yi maulidi su yi aikin banza, za su yi rayuwa kan aikin banza, su mutu kan aikin banza, su kwanta kabari kan aikin banza, su tashi kiyama a cikin aikin banza. Amilatun nasiba tasla naran hamiya. Maulidi aikin banza, Salatul Fati aikin banza, Jawharatul Kamal aikin banza, aqidan Tijaniya aikin banza. Dukkan su baki ɗaya musulunci bai san su. Kan haka Annabi Muhammad ya gama komi, ya yi komi, magana ta kare. Manzo Allah, Imam Malik ya ce, Ibn Majishun ya rawaito wurin Imam Malik ya ce, sami'tu Malikan yaqul, na ji Imamu Malik yana fada, yana cewa, Imamu Malik, Imamu Darul Alhijra, Imam malum suka ce Maliku ya kai har lokacin da mutane suka ce la yufta wa Malikun fil Madina. In dai Imamu Malik na cikin Madina, kai guntu kai fatawa. In ji Ibn al-Majishun ya ce, sami'tu Malikan yaqul, man ibtada'a fil islam bid'atan يراها حسنة فقد زعم أن النبي خان الرسالة، لأن الله سبحانه وتعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Sai ce kan haka, ما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Yace na ji malami na Imamu Malik na fada, ya ce man ibtada'a fil islam bid'atan, duk wanda ya kago bid'atan, kowane irin bid'a ne, kowane irin bid'a ne, in dai ba yi ba ka kago, ka mai da shi addini, ka ba shi lada. Salatul Fati, maulidi, bid'an shan rubutu, bid'o'in ga duk baki ne ka kago, yaraha hasanatan, kai kana ganin abu ne mai kyau, kaman bid'a maulidi, she kai ka kago, manzala bai yi ba wa ma mu yi ya yana da kyau. Yace ma'anan shi kana gaya mana manzo Allah yayi kha'inci, kai ka zo ka bayyana gaskiya. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, ya ce dalili kuwa Ubangiji Allah na gaya muna, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na kammala addini. Cewa Allah ya kammala, bayan ya ce ya kammala, kai ka ce wani abu na baya, reni ne ga Allah, kalubalantar Allah ne, cin zarafin Allah ne. Ya ce Allah ya kammala addini, ya cike ta mai da ni'ima, sannan ya yadda muna addinin musulunci ita ce addini ingantacciya, ko ba ka ba? Sai ya ce, in ji Imamu Malik, ya ce abin da zamanin manzon Allah bai zama addini ba, abin da zamanin manzon Allah bai zama addini ba, zamanin mu musu Imamu Malik bai zama addini. Lokacin fa ko kun kakan Shehu Tijjani bai ba.
Sam.
Lokacin da Imam Malik yanga magana ba san Salatul Fati. Yace fa ma lam yakun yawma idhin dinan, abin da zamanin su manzo Allah ba addini ba ne, bai tama zama addini sai har tashin kiyama. Bai tama zama addini har yaushe? Har tashin alkiyama. Kan ka bayan Allah, manzo Allah ya gama komi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa na manzo Allah ya ishe mu, Allah ya sa manzo Allah ya ishe mu. Wallahi kiyama an kira kowa, liman na gaba kana baya. An kira kowa, liman na gaba kana me? Dalilin yana gaba kana baya, in kana kan aikin wannan limamin to yana gaba kana baya. To mu ba mu yadda wani limamin mu ne gobe kiyama shi manzo Allah. Allah ce walaqad karramna bani آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Sai ce me? يوم ندعو كل أناس بإمامهم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Ranar da za mu kira كل أناس, kowansu al'umma, jama'a, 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 limaman na gaba. To mu ba mu yadda ba, manzo Allah muka yadda yana gaban mu. In kai ka zabi wani daban, to mu mun zabi manzo Allah. Wanda ya zabi Shehu Tijani, Shehu Tijani na gaba. Wanda ya zabi Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim na gaba. Wanda ya zabi manzo Allah, manzo Allah na ina? Manzo Allah na gaba. Mu Ahlus sunna mun zabi wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna wanga bayani ne don ya shiga kunnuwan wanga yaran su gane Tijaniya ba addini ba ne. Kun gane ko? Shi yasa Allah sa mu gane. Mun ta zuwa police station, sai ana fama wa mu bar bayanin Tijaniya. To akwai wani police gefe, shi ya ce na ce ni Sheikh ude gyae gyae. She police guda ya ce, Sheikh, wontumi ngyae. Wannan cewa gyae, wannan cewa wontumi ngyae. Ku ji wanda ya ce wontumi ngyae na abin da ya faɗi. Ya ce ɔno nso wɔ nipa, ɔwɔ sɛ ɔkyerɛ ɔmo adeɛ no ɛnyɛ. She na ce a gaishe ka. Wai sɛ Sheikh, ɛnyɛ Tijaniyafoɔ nti na ɔkasa o. Deɛ ɔwɔ n'ani ho, deɛ ɔmo wɔ n'ani ho no, ɔkasa na wakyerɛ ɔmo sɛ adeɛ no ɛnyɛ. Nti obiara nkɔyɛ ne deɛ. Kun gane karatu? Wanda bai gane ba ya ci burus. To bayan la babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wannan rana mai albarka, cikin wata mai albarka. Muna cikin watan Sha'ban. Sha'ban na da kwana ɗaya ɗaya 20 da nawa? Kai, na Ahlus sunna nake faɗi fa, ba na yan yau na yanu ba. Na Ahlus sunna wal jama'a, Sha'ban na da nawa? 21. Ahlus sunna wal jama'a, Sha'ban na da nawa? Wanga 21 na Haji Umar Imam kenan. Limamin Ahlus sunnati wal jama'a. Ba na yanu ba, yanu suna da nasu. Masu dogon rawani suna da nasu. Mu kuma muna da me? Muna da namu. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. To, na hanyar jirgi, Ahlus sunna wal jama'a, mu ne jirgi. Kun gane? Don jirgi da mota wanda za ka hau? Jirgi. Kuma jirgin na sama. To bayan la Ahlus sunna wal jama'a, Sha'ban na da 21. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445. Miladiyan Annabi Isa 2024. Muna cikin wata na March. March na da kwana ɗaya ɗaya biyu. Kai sai ga masallacinmu na Ahlus Sunnah wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu mai suna Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafi mai suna As-Sihru, Khataruhu, At-Tahassun Minhu, Kayfiyatu Hallihi. Mun san ma'anar shi ko? Bayan Allah muna roƙon Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Sa'annan Ubangiji Allah kai ne Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu akan sunna, tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bayan Allah babu shakka mun kai babi mai suna As-sahiru ba'a dinahu. Mai sihiri ya sai da addini. Ya sai da addini, ya karɓi kafirci. Ya yadda addini shi ya zama arne. Har malam yayi bayanin dalilan da yasa yayi wannan magana. Mun gane karatun ko? Malam yayi bayanin dalilan da yayi bayani, dalilan da yasa ya ce mai addini, mai sihiri ya sai da addini. Domin duk malamin boka, mai tubu, mai duba, in ya je neman aljanni ya taimake shi, she aljanni ya bari ya kafirce wa Allah sannan ya taimake shi. Sai aljanni ya bari ya yi me? Ya kafirce wa Allah, sa'annan aljanni ya taimaka masa. To kafirce wa Allah, ka sai da addininka. Mun gane karatun? Sai sa kan haka sai malam ya zo ya kai har inda ya ce wa man ba'a nafsahu lishaitani. Ko Ustaz, karanta mana wurin, ina jin wancan sati na bubbuga na wuce. To mu kuma mu son karatun buga-buga. Ja mu je, Ustaz.
ومن باع نفسه للشيطان.
Duk wanda ya sayar da kanshi ya ba shaidan. Allahu akbar. Wani na sayar da kanshi ya ba Allah, wani ya sayar da kanshi ya ba Allah. Ikon Allah. Ina abin ya tafi? Yana duba ne. To, Jafar, muna karatu fa, za ka rage tafe-tafe.
Bayan Allah, duk wanda ya sai da kansa ya ba shaidan, ya kare nashi. Sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su sun sai da kansu ne suka ba Allah. Wani ya tambaya cikin karatun ga, ya mutum ke sai da kanshi ya ba Allah? Kaman bauyan Allah ga da ake kiranta Sumayya. Ai kun ga ran da aka kwantar da ita ko? Da aka kwantar da ita, shega babban shaidan Abu Jahal. Abu Jahal yana sai madadin Lata da Uzza da Hubal. Kun gane karatun? Yana ce mata ki kafirce, ta ce la, ba zan kafirce ba. Ta ce ina sai bayan Allah da manzon Allah. Wannan lokacin nan an ce mata in ba ta bi Lata da Uzza da Hubal ba ta mutu. Ta ce wallahi ta yadda ta mutu. Yana cewa Lata da Uzza da Hubal, tana cewa la ilaha illallah. Sai ya sa mata wannan mashin nan a cikin farajinta, ya fito cikin bakinta. Kun gane karatu? To yanzu ma'anan shi ta sai da ranta ta ba Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ya ce, inna Allah ishtara, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mu dukan ga Allah ya nemi yana ciniki da mu. Kun gane ko? In muka ba Allah, kai ka ba Allah, ni ma na ba Allah, ka ba Allah, kowa ya ba Allah. Muna ce ma Allah, Allah, in mun bayar menene? Sai Allah ya ce in kun bani rayukanku kuka yadda nake so, lakumul janna. Bi anna lahum aljanna. To shi wanga, shi da ya je cinikin, she sai da nashi ba shaidan. Shaidan kuma shine jagoran mutane wutan jahannama. Shaidan shine sarkin jahannama. Kun gane ko? An shiga shi ke zaune kan babban kujera. Ya yi ma khutuba. Yanzu yanzu na ga Khabbab na karanta muna wannan ayan nan inda wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل. Ikon Allah. Shaidan ya ce maka ni na kafirta da abin da kai ka tara ni da shi. Ai ka kare naka. Kutuba zai yi kutuban da an gama kutuban za ka yi kuwa, she Maliku ya ce ku shuru. Maliku, ai san Maliku? Eh, shi ke tsaron wutan jahannama. Ya har yanzu aka yi hushe na sai wurin. Allah kaka samu gan shi. In kai ido biyu da shi kana can kenan. Allah ya kiyaye mu da ido biyu da shi. Wa man ba'a nafsahu lish-shaytani, na'am Ustaz, me yake faruwa?
تخلى عن الأخلاق الفاضلة.
Mutum ya kulla da shaidan, shi zama mutumin banza. Eh, shi yasa kun lura, maluman boka mutanen banza ne. Ɗan iska ne. In mutum na neman ya cuce ka ko ya cuci ɗiyanka ko ya raba aure ko ya sabbata wani ni'iman da Allah ya baka, wurin malamin boka yake zuwa. Lafiya, domin dan iska ne, tataccen mutumin banza ne, tataccen dan banza ne. Wallahi kun ga Ababu ga, kun ga Ababu ga, ba dan iska cikin Ababu ya kai malamin boka. Ko uban wane ne dan iska ne. Kuma ni na ce kai dan iska ne. Duk malumman da ke cikin Ababu ɗan iska ne. Malam ya ce, wa man ba'a nafsahu lishaitani takhalla anil akhlaqil fadilati. Sai malam ya ce me?
والأعمال الحميدة.
Mutanen banza ne. Mutanen banza ne. Wata rana ina nan ga, ina nan Ababu, cikin gidan mun ga. Ina jin kusan, ba 90s ba ne, kusan wurin 2001, 2002. Akwai ta bauyan Allah she ta zo wurina. Lafiya? Ta ce, malam, na je wurin malamin boka ne. Ina son ku gane ɗan mutanen banza ne. She tana kuka, ta ce, malam, na je ne, to wani abu ya faru tsakanin ni da mijina, ina tsoro ka asiri ya tonu. To she aka ce mai akwai malami mai aiki wanda ke rufe asiri. Kai malamin boka na da rufe asiri ne. She ta je wurinsa, ya ce ta kawo zanwa, ta kawo zanwa. Ya ce ta kawo kuɗi, ta kawo kuɗi. Ya ce ta kawo shamfu, ta kawo shamfu. Komi ta kawo.
To in kaga yana ka zai kara aure kenan. To shi kenan, domin da nake ga bayani wani ce lefe kenan. Kuna ji bayan Allah, ina son ku gane mutanen banza ne. Shi kenan sai da aka kare, ai na yi bayanin kuɗi, ta kawo kuɗi ko. Karshe ta ce yanzu malam wani aiki za yi? Ya ce yanzu an kai ƙarshe. Karshen shi ne wanga abin in an yi magana ya kare. Ta ce me? Sai ya ce abin da ya saura ne shi ne zan kama nononki a matse, akwai aiki da za yi wurin. Ta ce, she ta ce malam na ji, amma shi ma a yi shi kuɗi, kama nono na a juya shi kuɗi. She ce bai yi shi an kama. Ka san dan iska ne. Zan kama nononki, ma'anar shi me za a yi siya da ita. She ta ce to ai wannan kuɗi, ai komai sai su ce kuɗi ko? She ta ce wannan a yi shi kuɗi. She ya ce a'a. She ta ce in dai da kama nono na dai, wallahi wanga aikin a bari ba yi. Ai akwai wasu matan da kake gani a maka kamar iska ne, wallahi ba iska bane. Wani lalura ke kai ta wurin. She ya ce yaya? Ta ce duk abin da na baka na yafe, kuma wanga al'amarin ya kare bai. Da ta juya she ya ce ai aiki in an fara in ba kare ba hauka ake yi. Shi sa da ta fita wurin shi, she Darul Hadis. She na ce ba wani hauka, karya yake yi. Kuma in ya kara tare ki, in ya kara tare ki, ki zo ki gaya muna. Muna da wa'ansun samari nan sunan shi Ansar. Su ‘yan boga da su Tanko da waye, sun mai shegin duka. Su ƙwace zanin, su ƙwace shampoo, su ƙwace komin shi, a kai shi central. Ya ce amma kuri a bashi tukunan. Na ce ki je ki gaya mai kin zo Darul Hadis kin gaya muna. Da ta je ta gaya mai, malam, ta ce malam da na gaya mai shi na ji shuru. Ya ce dan iska. Da ya ji an zo wuri mu shi shuru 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 ya kare. Shi sa in kuna neman marasa mutunci cikin zamantakewan ku, yanzu aka Ababu, dan iska Ababu gaba ɗaya malamin boka ne. Dan iska Asawase malamin boka ne. Kuma shi gaba ɗaya mutanen banzan mu su ne malumin boka. Accra in ka shiga kana neman mutumin banza da kaga dan boka shikenan. Kun gane kaftin kenan. Ghana gaba ɗaya mutanen banzan mu su ne malumin boka. Dalili ko shi ne in za a cutar da kai yanzu akan wani bai son ka wurin yake zuwa. Don Allah inda aka ji a cutar da kai mutumin kirki ne ko mutumin banza ne? In ana hasadan ka yaron ka Allah ya masa wani ni'ima na ke zuwa? To in za a cutar da ku wurin ake zuwa, to wannan gidan na ba gidan banza ba ne. In nan za, yanzu haka in za a cutar da wani cikin Ababunga, na ke zuwa? Boka. Boka. In sarki da sarki na fada, wani na faman ya ture sarki, sarkin ga na faman ya ture sarkin ga, na ke zuwa yi wannan mugun aiki? Shi yasa malam ya ce, wa man ba'a nafsahu lish-shaytan, ay bi ma'ana sa'ir, takhalla 'an al-akhlaq al-fadilati wal a'mal al-hamidati. Sai malam ya ce me?
وأصبح مطموس البصيرة.
Asbaha matmus al-basira. Sai kaga Allah ya shafe basirar sa ya zama dan iska. Ba basira, shi iskanci kurun ya kare. Na'am malam.
ساعيا في الشر.
Ba abin da yake she kai kawo don ya tabbatar da sharri.
مدبر.
Yanzu aka duba, in ka ga gari ya waye, malamin boka ya fito za shi kasuwa, to za shi cuci wani ne. In ka ga ya shigo, za a cuci wani. In ka ga ya tashi, za a cuci wani. In ka ga wani ya shiga wurin shi, to za mu yi da wani mahaukaci. In ka ga wani ya shiga wurin shi, wata yariya ana neman ta da soyayya, ta ce ba ta yadda, za a je a juya mata lamari. Kun gane wannan karatu? In ka ga an shiga wurin shi, to limamin gari ana faman ya za a buge liman. In ka ga an shiga wurin shi, ya za a buge waziri. In an shiga wurin shi, ya za a yi sarki ya faɗi. In an shiga wurin shi, ya za a yi MP ya faɗi. In an shiga wurin shi, ya za a yi kaza. Kai, in ana neman kurin ake zuwa kawai. Dan Allah, in ana nema cutar da kai, inda ake zuwa gidan banza ne ko ba gidan banza ba ne? Gidan Allah ya kare mu baki ɗaya. Sai malam ya ce, sa'iyan fi sharr. Kai kawon su duka sharri ne. Ja mu je Ustaz.
مدبرا عن الخير.
Kai, sai ya juya baya, yana neman sharri inda alkhairi yake. A'a, kai, dubar ya muku. Da an ga alkhairi, ba son a ture alkhairin da malamin boka ne. Da an ga alkhairi, ana neman a ture wannan alkhairin da malamin boka ne.
An je gidan aure ana bukin aure. Allah kiyam da irin wannan bukin nan, irin bukin rawan nan, ana bukin, ana bukin, ana bukin. Wata malamin boka ya bata, ya ce in kika je kina mata buki ki shafa tumbinta lafiya. Wato ta yi aure, the next thing me za yi? Haihuwa. To tun da ta yi aure haihuwan ba yi. Mudbiran anil khair, ba su son alkhairi. To ja mu je Ustaz.
معاديا للدين مستهزئا به.
Makiyin addini, malamin boka makiyin addini. Shi yasa ka lura in yan darika na yakan sunna, kaga malamin boka kuma na wurin. Lafiya, ba su Ahlus sunna wal jama'a. Yana da wuya kaga malamin sunna dan boka. Duk malamin sunna ma da kaga yana boka, munafikin sunna ne. In kaga malami ya zo mayanka wai yana neman shanu kaza, yana neman mai rago kaza, rago mai karya ne, ba dan sunna ba ne, munafiki ne. Mu ba mu neman rago mai kala kaza ko a'a, rago in an je lafiyayye ake nema, mai lafiya, mai kurun a yanka, a mai mai ya kare. Amma an kaje muna neman fari, shaidan ya aiko su. Kun gane? Da kaga an ce rago ana neman jajja, shaidan ya yi aiki. Amma kaga mutum na cewa kai ya na ga wan ya rame, wanga ya na ga kan bai da lafiya, to za a kulla alkhairi kenan. Mu mai lafiya muke so kawai. Amma aha, ana neman wanda kafan shi yayi baki baki, jikin shi fari fari, wa ya saka? Wani aya, wani hadisi? Shaidan ya aiko shi. Allah ya kare mu. Shi sa kun lura, wallahi tallahi billahi alazim, yayi wahala malamin sunna wanda ke kan kitabu was sunna, kan manhajin salafil abrar, na iya yi rantsuwa ba kafara, ba maluman boka cikinsu sam. Shari'a akwai ba Ahlus sunna bo, Ahlus suna. Akwai Ahlus sunna, akwai Ahlus suna. Kun gane? To sunnan ba Ahlus sunna, Ahlus sunna ba ne, su Ahlus suna. Kun gane karatu? Aha. Shi yasa baka samun shi dan me? Dan boka sam. Amma su maluman bokan kullum zaka same shi mu'adiyan lidin. Yanzu haka muna karatun garin shi ya bata. To mu kuma ba abin da zaka yi kai. Kana yi mu muna ji ayatul kursi. A'udhu bi kalimatin lahi tamat. Ko ba ka min sharri ma khalaq. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min zalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ka jefo she koma. Eh, mun san kuna jefowa, amma mu ga abin da muke bari ya koma da shi.
Insha Allah.
Sai malai ya ce me? Mustahzi'an bih, suna izgili da addini. Allahu akbar. Wallahi malamin da ya buga littafin ga Dr. Abdul Muhsin ibn Muhammad Al-Qasimi, Allah masa albarka. Yayi nazari ne sai ya buga littafin. Yace in ka gansu shakiyai ne. Mun gane? Malamin boka na zaune cikin TV. She aka yayi karyan shi duka ya kare. Da ya kare sai ya buga lamba cikin English 0244. Matan ta ce ya buga lamba ya ba mutane customers. She buga lamban 0244 kaza da wani haukan banza ne ya kare. Da ya gama, she ta ce mai kana Arabic. Ta ce faɗi shi cikin Larabci yadda musulmai da su ji. Sai haka ya haka ya ce alif, ta'u, ba. Ai kun gani ko ba gani? Ko ba gani ba? Alif. Wata alif nan 0 ke. Ba'un nan 2. Ta'un nan 4. Tha'un nan 4 4. Kai, wallahi Allah shirye da kai. Tatattun dan iska ne. Sakhitan ala ahlihi. Malai ce zaka same shi na Ustaz, na kan wuce ka.
ساخطا على أهله.
Zaka same shi yana hushi da masu addini. Yasa kun lura da wayannan ya numa yan dariku ga duk baki ɗaya. Yana da wahala kaga malamin darika ba dan boka ba ne. Eh, yana da wahala ƙwarai, yana da wahala ka gansu ba yan boka ba ne. Amma me kaga wani malamin dan boka ne yana ba da namban loto, ko ba haka ba? Aha, wani kuma ka gansa yana bayan gida, wani kuma shi ke taimaka ma yan koken suna kai kawo. Kun gane ko? Aha, dukkan su ka same su haka ne. Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. In kaga ka damu da kai ake.
Allahu Akbar.
In ana batun koken she ka daga kai.
She mu je wurin polisai mu ce muna batun koken, ranka ya bata, su bincika ka kai ya lafiya. Sai polisai sai adɛn na yɛka koken ho asɛm ana wa ya ake ku ba ku ji Asante. Kaga ba abin da ke mamaki o. In ana batun koke, akwai wasu kuma shi su ya bata. Ya ana batun koken ba kira sunan ka ba, ranka ke batawa. Ya shehu lafiya. Ya ana batun koken o. Yanzu don Allah an kira sunana. An kira sunan wani. Amma da ai batun koke yanzu aka shi mu wal ba ku komi. In kana bata rai don ana criticize lamarin koken, billahi al'azim kotu za mu kai ka. Ranka ya bata, shi mu ce a ni bofu ade yɛka koken ho asɛm na ne bo afu. She jeje tambaye ka nawu ade ne yɛka koken ho asɛm na wo bo afu. Ade ana koken no wɔfasi. Koken rafaninka ne. Shehu, koken rafaninka ne. Ya ana batun koken ranka ke batawa. Ko kakan jikan baban ubanka ne.
Allahu Akbar.
Mu'adiyan lid-dini mustahzi'an bihi sakhitan ala ahlihi. Zaka same shi yana hushi, ran shi na bace ga masu addini. Na'am.
Naqiman ala mujtami'ihi.
Zaka ga yana miyagun ayyuka ga al'ummarsa baki ɗaya. Irin mugun aiki da suke yi. A fajar mun mai kaza, Malam Basha mun mai kaza, Haji Umar an mai kaza. Wallahi in Haji Umar yana koro maka kalubalen da ya samu lokacin da ya fara da'awa, kai mamaki. Ya kamata a zauna ya yi bayani na a zana littafi. Liman ya kai da'awan da ya yi tun lokacin da ya sauko har yonga, ya zauna ya yi bayani a zana littafi. A bar wanga fadace-fadacen ga a zana da'awan nan, mu ga irin tafiyan da suka yi. Sa'annan in mun karanta mu ga ga inda za mu bi, ga yanda za mu yi, ga abin da za mu yi, ko ba haka ba? Ga abubuwa masu amfani, an ji ana wani abubuwan da bai dace ba. Ga masu amfani, ya kamata a zauna. Limamanmu baki ɗaya, rawan gani da suka taka cikin tafiyan da'awan sunna, su ta bayani. Babban karatu ne. Babban karatu ne. Babban karatu ne. Cikin karatuttukan sunna yara suka fara zuwa makaranta. Aka shiga sanawi. Wani ya tashi ya ce, "A abin da Haji Umar ke yin ga mentor na kenan, za ni jami'a." Ko da yawa dalilin su Haji Umar suka je jami'a. Wasu da suka kalli da'awa, akwai wanda yana kallon Adam Baba na wa'azi ya ce, "Kai, ni ma shi na zama Adam Baba."
Allahu Akbar.
Ko ba haka ba? To shi yasa ya kamata malumman mun nan su zauna a yi bayani. Mun gane karatun ko? A zana abin da suka yi ya zama darasi ga du'atin da ke tashi cikin kasan Ghana.
Kwarai.
Domin sun taka rawan gani. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka musu cikin mizani. Inda suka yi kuskure Allah ya yafe musu. Sannan muna roƙon Allah abin da ya saura kuma Allah ya sa albarka ciki. Ja mu je Ustaz.
وقد يرتكب في سبيل إرضاء نفسه الخبيثة.
وقد يرتكب في سبيل إرضاء نفسه الخبيثة. نعم.
وأهوائه الدنسة الحماقات والشركيات.
Ai, sai ka kai wurin sannan ya fassara. Na'am. وقد يرتكب في سبيل إرضاء نفسه الخبيثة. Don ya yaddan ma kansa. Mun gane ko? Ya je ya cimma gurin, ya cimma gurin ransa, mummunan rai, rai wanda yake kazamin rayuwarsa, don ya cimma gurinsa da kuma son zuciyarsa na banza. To, alhamaqat, ko ba ka ba?
Na'am.
Sai malam ya ce me?
الحماقات.
Na'am.
والشركيات.
Na'am. Ba wani mugu aikin da bai yi da shirka. In dai don ya cimma gurinsa ne, to ba inda bai iya, ba abin da bai yi. Sai malam ya ce zai yi aiki na hamaka, sa'annan kuma ga shirka wanda yake hankali bai ɗauka. Shi yasa duba, wallahi, wallahi, malamin boka, in aljanni ya ce mai ya doki Alkur'ani ya shiga bangida ya biya buƙata da shi, an biya mai buƙata, wallahi shi yayi. Shi yasa suke da injono suna yi. Shi yasa suke ɗaukan Kur'ani su doki al'ada su rubuta Kur'ani su wanke su ba mace ta je ta dafa abinci da shi. Al'ada. Duba, sun yi su yi laya da Kur'ani a ba na mace ta sa cikin gabanta. Yanzu ka ji fa da malam ke cewa hamaqat wa shirkiyat. Malamin boka na karanta, ya zana Ayatul Kursi. In dai zana Ayatul Kursi ne, ya zano shi ta baya baya. Kuma taddawan da zai zana Ayatul Kursi na jinin al'ada.
In ya kare ya yi laya, in ya kare layan nan ya ba karuwa ta sa gabanta domin ta samu kasuwanci wurin karuwanci. Yanzu haka karuwan ga duka wakilin suna neman kasuwanci wurin maluman boka suke zuwa.
Haka ne.
In armed robber da ya shigo cikin Aboabo yana son ya yi sata lafiya, kasho barawo na son ya yi sata lafiya, ya fita lafiya, shi ya je wurin malamin boka. Shi sa in kun lura da an kama barawo, in an kashe shi, ku daga rigar shi, kun ga kayan boka. Waye ba shi? Waye ba shi? Shi yasa akwai mutanen banza cikin zamantakewa da ya kai su. Nan ga ba Aboabo post office. Post office nan, kamar wurin 10 years ago, nan ga akwai wasu barayi da suka gudo daga Accra suka zo Kumashi. Da suka zo Kumashi nan ga, ina ji ana neman su wuri ne su yi wanted, she suka zo nan Kumashi. She informant suka ba da labari suna nan. Aka je a kama su, suka fito to sun je wurin maluman boka, maluman bokan sun assure su kama da layu da rubutun da suka sha, domin ana ba shi rubutu ne ya sha. In ya sha rubutun, sha a ba shi laya, a ba shi kambu, a ba shi guru. She ya sa. Shi sa ya sa daban-daban. Kai, barin ga muku da ya iya barawo guda na da maluman boka sun kai 30. Shi sa zaka ga layun da ya sa sun kai nawa? 30. Akwai na Kumashi, akwai na Accra, akwai na Salaga, akwai na Kumbungu, akwai na Nalerigu, akwai na Sankanduri, akwai na duka suna na ya sa su. So sai kaga layan ga na AK-47, layan ga na pistol, layan ga na four rounds, layan ga na wuka, shi ya sa. Shi sa malamin boka ya sa ya ce mai komi bai faruwa. Malam, an gaya mai in ya ga polisan ya saya, komi bai faruwa. Ana gudu shi ya saya. Ya jiyo da bindiga. Polisan kuma su ma sun sha giya sun bugu. An da su zo na suna buga wiwi ne. Wa'yansunsu. Kun gane? In an sha wiwi sosai, shi a bugu. Shi ya sauko. Malam yana saukowa, ana faya. Polisai suka ce, "A, ana gudu, kai kana faya." Suka fayan shi tun daga saman shi har kasa. Sai ga shi nan kwance. Yana kwance da aka daga rigan, ga layan Kumbungu, ga na Nalerigu, ga na Kumashi, ga na Accra, ga na Afenya, ga na wane ne, duka suna nan. Ga albaru ya shiga kuma ga laya. Albaru ya wuce ya shiga ya bar laya. Wa ya sa shi wannan halaka? Boka. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Shi yasa Sheikhul Islam yana bayanin kai, shi yasa yanzu muna bayanin shi bokan kenan. Ya riga ya sai da addininsa, ya sai da kansa ya bayar. Ja mu je, Ustaz.
قال شيخ الإسلام رحمه الله عنهم.
Sheikhul Islam yana magana ya ce,
آخر أمرهم.
Ya ce ƙarshen al'amarinsu, ba su cin nasara, ‘yan iska ne. Ƙarshen al'amarinsu, duk wanda ya shiga ga abin da yake cimma, ga inda abin ke kai shi. Duk wanda ya zama dan sihiri, ya mai da kanshi malamin boka. Akwai wani yaro da ya fito wani kauye nan ga Kumashi, shi ya zo Kumashi, ya fito kauyen Kumashi. Mun gane ko? Ya zo Kumashi karatu. Nan ga ma ina jin Darul Hadisin gani. Ya yi karatu. Ya koma kauyen sai ya zama malamin boka. Wallahi nan dambulon ga aka rene shi. Ayoyin da aka karantar da shi da ta halkan tafizul Qur'ani nan duka, dan iska shi ya zama boka. Ya je kauyensu ya zama boka. Da sun zama bokan kuma, kumatunsu ke fara tashi. She tumbi ya bi. Domin akuyoyi ne da raguna. Yana ci yana kwana ba tireni. Sai ga tumbin ya yi girma, kumatun ya yi kato, she sa kwalli, ya sa carbi ya tara gashi. To zai ba ku mamaki fa, yaron da Ahlus Sunna suka rene shi fa, da ya shiga cikin bokan, ƙarshe, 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 wanda duba an karantar da shi, ya sha tauhidi sosai, amma da ya ɗauki wannan hanyar nan, in ji Ibn Taymiyyah ya ce bayan sun shiga wannan hanyar nan, ko ya sha tauhidi, in ya shiga wurin nan, me ke faruwa, Ustaz?
الشك بالرحمن.
Sai fara shakkan Allah. Ba yarda da Allah ya kare. Ba su yarda da Allah ba, sun fi yarda da aljanu. Shi sa duk barin ga muku, shakkan Allah ba wai kana fitowa fili ka ce Allah na shakka ba ne. A'a, in kana shakkan wani abu, in ba mutum yayi ba bai yi, to kana shakkan Allah. Ba su yarda da Allah ba.
Suna shakkan Allah ya yi ko bai yi. Domin kana so Allah ya biya maka buƙata, samu yaqini kamar abin ga tunda na roki Allah, Allah ya bani. Magana ya kare. Amma kana shakkan Allah, kana daga cikin last wanda bukatun su zai biya, bukatan ku bai biya. Shi yasa kun lura mutane da yawa bukatun su bai biya. Ahli sunna, amma bukatun su bai biya. Abin wani ma yanzu aka kan misali, misali, misali. Sai na ce, ya Allah, kai ne Allah. $100 million nake so. Kaga wannan dariya. Lafiya, yana shakka, yana ga ya za a yi. Ka irin ka baka samu. Ni na san Allah da na samu. Insha Allah na samu. Bai kamata kai shakka ba. Kaka, ud'u Allah wa antum. Dan Allah, $100 million menene wurin Allah? Bari ga guda, cikin fi ne. Cikin fi ne. Ba na ba ne. Kai $100 million ke zama wani wurinka? Ba komai ba ne wurin Allah. Kai kuɗin da wanda ya kuɗi nawa ne ne? Wanda suka samu wai ba su. Sun kai ka, sun fi ka ne. Ko ai akwai mai kuɗi, wallahi mun fi shi cin kuɗi. Bambancin mu da shi kurun shi yana da kuɗi, mu ba mu da shi. Amma cin kuɗin ne, wallahi ya ga mu PhD. In ji Malam Muhammad. Malam Muhammad Umar ya ce, wa Bagobiri ya ce wai in ba don talauci ba da sai mota ai ba komi ba ne.
Wallahi wani abu ne.
Ni yau samu kuɗi. La ilaha. Kai dai bar mafarkin bebe na cikin kanshi kawai. Kun san mun samu kuɗi. Billahi alazim. Ai sai na gina wurin sauka helicopter nan. Daga gida na zuwa na helicopter zan hau. Kun san helicopter? Chopper. Shi zan hau daga can sauko nan, shi in sauko nan. Kuma hau ku tafi. Ni da wani hawan plane plane mutane duka ya kare, ni zan sai nawa ne kurin ta hawa. Ina kwance in kwanta in yi kwana, in za ni umra in yi kwana kan ya kai Makka in ta ce malam an ya kai shan tashi. In je yi umra. Na gama kurin kuma wuce London jan futa.
Insha Allah.
Kun san na iya cin kuɗi ko? To wanga da ya ku kadan kenan. Usa ja mu je. Yace wa akhiru amrihim ash-shakku birrahman. Shakkan Allah, shakkan Allah kafirci ne. Bai yaka duwa in kana shakkan Allah. Shakkan Allah. Wanda ya yi hancinka da kanka da rayuwanka ya kawo ka duniya, kana shakkan shi. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Wanda ya wanga kana shakkan shi, kai ne wanga kana shakkan shi. Shakkan Allah kafirci ne.
Kwarai.
Bai wa kai shakkan Allah. To maluman boka shakkan Allah ba ƙarshen su shakkan Allah. Sun fi yadda da aljanu. Na'am, Ustaz.
وعبادة الطاغوت والشيطان.
Sannan su kare suna bautan tagutu. Kullu ma ubida min dunillah fa huwa me? Duk abin da aka bauta koma bayan Allah tagutu ne. Tun daga mutane, dabbobi, duk wanda aka bauta ma koma bayan Allah menene? Shi yasa akwai shehannai tagutu ne. Ko ba ka ba? Kamar ire-iren suwa, ire-iren su Ibi da su TJ. Duka tawagiti ne. Sannan akwai su Kumashi tagutu ne. Akwai su ma Accra tagutu ne. Kun gane karatun ku? Akwai su Najeriya kamar irin su Rasul Jarima. Dukkan su tawagiti ne. Kun gane? Kullu ma ubida min dunillah fa huwa me? Tagutun. Wa shaytan, da shaytan. Shaytan na iya ce malamin boka, yi min sujada. Shi mai sujada ce to buƙatar ka ya biya. Shi yana son ka rena Allah sannan ya biya maka buƙata. Kamar mutum ne ya ce, malam, zan baka kuɗi kuma $1 million, amma she ka mi wani aiki. Ce wani aiki ne? Ce ina son ka kunna wa babanka rai, ka kunna wa babanka mari.
Amma yaran masallacin ko bani mamaki. Wani ya yi wani dariya ya ce, ce zan baka $1 million. $1 million yanzu yanzu gashi nan. Ce gashi ga $1 million. Ce me zan yi? Ce mari babanka. Mare shi kurum. Ce ko. Abinda shaidanu ke yi ma maluman boka kenan. Na baka amma me? Ya ce rena Allah. Ya zan yi rena Allah? Ya ce zanen Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum cikin takarda, ka sa ƙarƙashin takalminka ka yi tafiya da shi. Ba mai gyaran loudspeaker gani. Ya wuce. Yanzu don Allah, sunan Allah ya ce zana Allah Allah ƙarƙashin takalmi ka yi tafiya da shi. An rena Allah ko ba rena Allah? To amma tunda buƙatar shi ya biya, shi me? Ta she ka ce ba komi ai baba, baba, $1 million ne, bari in kunna maka mari mu raba. Baba ya yarda. Wani wai eh. Ka ce eh. Kamar na kawo muku misalai wanda yake is very, very tempting ko? To haka ake, is very, very tempting. It's very, very tempting. Allah kiyaye. Allah kiyaye da aikin banza wurin neman alkhairi. Sai malam ya ce bayan shakka, bayan ashakku birrahman wa ibadatu tagut wa shaitan, sannan maluman boka, inji Ibn Taymiyyah, domin maganar nake ga na Ibn Taymiyyah ne, ba nawa ba ne. Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin abin da sihirin yake bar su aikata, Ustaz, me suke yi?
وعمل الذهب المغشوش.
Amalu dhahab al-mashghush, shay amalu dhahab al-maghshush, shay bar su zama yan cuwa-cuwa, yan 419. Shi yasa kaga mafi yawa malamin boka scammer ne.
Gaskiya.
Ba scammers ne ko ba scammers ba ne? Scammers ne. Scammer. Amalu dhahab al-maghshush. Ai TJ ma scammer ne. Daga garin su yayi 419 ne. Aka bai shegen bulala. Scammer ne. Aikin su kenan, scamming. She kaka, she a yaudare ka da zinariya, jabun zinariya. She malam ya ce kowane zamani da irin scamming da ake yi. To zamanin Ibn Taymiyyah ina jin scamming zinariya ake yi. Sha kawo maka zinariya cike cike da kwando, ka biya kuɗi, she ka wuce zaga she jabu ne. Kamar da scammers ke yi. Mun gane, Allah kiyaye. Sannan Ustaz, me suke yi?
والفساد في الأرض.
Da barna a doron kasa. Akwai wanda yake barna cikin doron kasa ya kai malamin boka? Amma mahaukatai da yawa malamin boka ne. Akwai sihirul junun, sihiri na mai da mutum mahaukaci. Wata bauyan Allah na bani labari, ta ce, "Malam, mijina ya yi tafiya. To mun sa CC camera gidanmu." Shikenan, wata bauyan Allah ta fito cikin dare, bata san an sa CC camera ba. Mun gane, wanda kuma ta fito ta bisa abin don shi, shi ya bata wurin kwana. Ya gina gida, gidaje biyu ne ya ba su, ya ce su ga wurin kwana. Cikin dare suka zo gidan shi suka bisa wani abu. Shi wanda ke kallon CC camera ya gani, ya fita, ya zo ya kira su, ya ce, "To, wance ta zo ta bisa wani abu." Ya je ya fitar, da ya fitar ya kona. Bayan kwana 3, ita wanda bauyan Allah da ta yi biso shi ta haukace. Wato wannan sihirin, sihirin menene? Shi ya koma kanta. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Makirci. Wallahi duk wanda ya kashi zai koma. Duba, abin da ke bani mamaki ne ba. Duk mai makirci zan gaya maka, Allah ya maka alkawari ya komo kanka. Duk mai makirci, ba manzo Allah ba, Allah. Inda manzo Allah ma yayi haka ne, to ba manzo Allah ya fari ba, Allah ya ce da manzo Allah, gaya ma duk wani makiri, ni Allah na ce in yayi kanshi zai koma. Shi sa yana bani mamaki da makirai. Wallahi yanzu cikin tafiyar sunan wasu suna makirci. Allah ce ya koma kanku. Wallahi kun ga tafiyar sunan ga, rigimar sunan ga, duk wanda ya yi makirci, billahi azim ya koma kanshi. Sawa'un mun sani ko ba mu sani ba, shi yasa ba in kuna yi ma junan ku makirci, ku bari ya koma kanku.
Da ka fara makirci, ka fara fada da Allah. Kisa wani na ganin kamar bari fito in samu wani magana, bari lallauye magana in dora ma wani. Allah ya ce ya koma kanka. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Sannan Allah ce ولا تحسبن الله غافلا، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وقد مكروا مكرا ومكرنا مكرا. وقد مكروا مكرهم وقد مكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم. Me faru? أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. Sasa duk wanda ka shirya wa'ansu mutane, wa'ansu jama'a, wa'ansu masu magana don a yi ma wani limami makirci, Allah ya ce ya koma kanka. An yi addu'a ba yi addu'a ba, Allah ya ce ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Don in ana maka makirci, kwanta, mai maka fada shine Allah. Wallahi, duba, ba abin da ke da daɗi gane Allah. Ya ce in suna maka makircin na, don Allah wa zai ma Allah makirci? Aka yi yawa. In kana yi ma dan'uwanka, Allah ce ni zan shiga, nin halicci mutum, in ba shi limanci, in mai da shi hafizi, in ba shi arziki, in ba shi sarauta, in ba shi lafiya, in mai ni'ima. Ka ce baka yadda ba, in baka yadda ba da ni kake.
Allahu Akbar.
Shi yasa da ta je tana bisa wannan, wanda ta bisa don shi na ya gani. Bauyan Allah ta ce, malam, ina maka magana ga har yau ban bar mijina ya gani ba, don in ya gani fadan da zai yi ba kyau. Amma duk da mijin bai gani ba fa, da aka kona wannan makircin nan, ƙarshe shi ta yi hauka. Yanzu haka tana kai kawo, tana kai kawo, ta yi hauka. Ta je yi ma wani, she koma me? Back to sender. Shi bature ke cewa me? Back to sender. Back to sender. Back to sender. Duk an ana ku kwanta ku yi kwana. Ku da abin da Allah ke so ne, ka ku yi komi, ka ku yi. In ana yi, ka kai. Ka kai. Ina gaya ma wani, na ce, makirce, makirce, wani ya ji yaro, wani ina bayan wani, wani na bayan, duka bai komi. Allah zai duba zuciyanku ne ya saka ma kowa. إن الله لا يغير ما بقوم حتى، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Dole ga muku. In Allah ya baka, bai sakuwa she kai kai abin da zai sake.
Na'am.
Eh? Bai sakuwa. Ba wanda zai ma kowa komi sai abin da Allah ya kaddara. Wallahi ba wanda ke bani mamaki kamar mai makirci. Magana na bin, in yi magana bi bayan wani bai mai komi, bai mai komi. In Allah ya ce bai ci nasara, bai ci. Shi yasa waɗanda suke, ai kaga yanzu in ana so a bani, wai suna fitowa, muna bayan wani, muna bayan wani, ko ba ka ba? Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana cikin suratul Nisa ne. Yace, Waɗanda suka yi mujadala kan munafikai ko? Suratul Nisa akwai wani aya da Allah ke bayani, akwai waɗansu in magana ya tashi she su shiga gaba, su da su yi ma mutane magana. Sai Allah ya ce to in kiyama ta yi, shi Allah ya kira su ya ce to shikenan ba damuwa, yanzu ko ku zo gaba na ku yi mujadala. Ayan ta fake ni amma na san ta zo. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alayhim wakila. Ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya. Mutum bai da gaskiya, ka san bai da gaskiya, wai don wani selfish interest kaje kana kare shi. Allah ya ce to ba damuwa, in an kai gaban Allah wa dai zo yi kuma kare shi? Wallahi ba Qur'ani na da daɗi. Shi sa kiyama akwai kallo. Wai wani wai wallahi ba don namu ba mu yi kallo. An da ba ai da kiyama bai daɗi. Ai kallo. Mutanen kirki su yi kallo mutanen banza. Jadaltum anhum. Ya kamata mu yi wannan karatun nan. Waɗanda magana ya tashi, kun gane ko? Bai san kan magana ba, kawai ya je sai bai wani ko har ma yana gaddama yana bi. Allah ya ce to ba damuwa, bai da gaskiya ko baka san ana iya bai da gaskiya ko a'a baka san ma maganan ba, baka san inda ya faro ba da inda ya kai shi ka sa baki. Allah ya ce to ba damuwa, in an kai kiyama ina son ka zo gaban ni Allah, yadda ka kare shi duniya ka tsaya gabana ko ka kare shi. Kun san da ke wannan abin Abdullahi Ubay bin Salul da wani yayi wala mun shi sai manzo Allah mutumin mu ne o, manzo Allah ka sani ba ne abin ga kaza, yana daɗin baki kamar miyan farka.
Wayyo Allah.
Shi yasa barin ga muku, wallahi in baka san kan magana ba, in baka san kan magana ba, baka san gaskiyar magana ba, wanda ma kake kare baka san ya yake ba, Allah ce a gaya maka, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ad. Ranar tashar kiyama, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allahu akbar. To shi kenan malam ke wanga bayani na ustaz, sannan me? Wal fasadu fil ard. Na'am, ja mu je.
والفساد في الأرض.
Ikon Allah. Wal fasadu fil ard, da barna a doron kasa. Na'am ustaz.
والقليل منهم.
Malam ce kaɗan ne sosai daga cikin su.
من ينال بعض غرضه الذي لا يزيده من الله إلا بعدا.
Abin da suke nema ma kaɗan ke samu. Duk aikin bokan gafa in yayi aiki 100 da kai zai ci nasarar biyu. Ba su ci nasara. Da ka je ka komo shi ce maka malam buƙata bai biya ba, shi ce kai an yi buƙata bai biya ba, shi ce buƙata bai biya ba. Kai, aha, zan tambaye ka, ranan da na baka wannan, ranan da nace ka je ka binne layin nan, ƙarfe nawa ka tashi? Ai ka ce kai wawa ne ko? Ai ka ce kai baka sa abinci kake ci ba. Shi ce ƙarfe nawa ka tashi? Malam, kaman 12 na tashi. Ce to wani ya kamata ka tashi? Shi yasa ya kama kenan, kai kuma ne ka zama toto, ana zuwa na komowa da kai. Shi yasa kadan ma ke cimma gurinsu, la yaziduhu min Allah illa bu'da, ba cin nasara kuma bai kara mai wurin, bai kara mai komai Allah, she me she nisanta game da barin Allah. Ustaz ja mu je.
وغالبهم محروم مأثوم.
An ce mahrumun mamnu'ul khair, mafi yawan su, galibuhum, mafi yawan su Allah ya hana su alkhairi. Mahrumun ay mamnu'ul khair, la yasilu ila khairin, bai samu alkhairi, boka bai da alkhairi. Allah ce ba shi alkhairi. Sannan me kuma? Ma'thumun, mai yawan laifi ne.
مأثوم.
Package shi laifi ne, bagin shi laifi, rigan shi laifi, wandon shi laifi, cin komi ma'thumun. Athim ala wazni ne fa'il. Na'am, ja mu je.
يتمنى الكفر والفسوق والعصيان.
Guracen shi kafirci.
Da fasikanci da me? Da sabon Allah. Na'am.
وهو لا يحصل إلا على نقل الأكاذيب.
Mala ya ce la yahsulu illa ala naqli al-akadhib, bai samun komai she me? She na kalo kariya. Eh, kariya zalla. In ya je shaidan she mai kariya, she zo kai mai shirga maka kariya. Ana iya in ya ga maka gaskiya guda, to kariya 99. Eh, domin shaidanun nan suna iya su je suna sauraron lokacin da Allah ya gaya da mala'iku, na ba wani kaza, na ba wani kaza, na ba wani kaza. Shi yasa in suka ji, kan ya zo ya ba da labarin shi a buge shi, ana buge shi, shi ba dan wanshi, dan wan kuma a buge shi ma ya ba dan wanshi. Shi yasa suna iya labari guda kan su kawo mutane 10 sun mutu, ko aljannu 30 sun mutu. Sha za ba malamin boka. Shi yasa yana ya faɗi maka wani magana guda, kun gane ko? She daidai, ba wai don shi ya san magana ba ne, an jiyo ne. In wannan magana yayi daidai da abin da aka gaya maka kuma yayi daidai, to lokacin nan kai ya sai ka kenan. To karya 99 zai biyo baya. Mun gane? In ya ce maka yau je court, kamar misali, misali zan muku misali. Allah ya gaya da mala'iku ranar Litini an ci wani magana daga kotu kaza kaza, Yakubu zai ci nasara. She mala'iku su ta yawo suna gaya da mutane, a rigiman da ake na Yakubu zai ci nasara, Yakubu zai ci nasara. Ashe aljanni ya ji. Kun gane? She ya gaya mun ga aljanni, ya gaya mun ga aljanni, ya gaya mun ga aljanni. Aljannin malamin bokan nan she zai gaya mai gobe kotun nan Yakubu ya ci nasara. Amma ka wanga labari ya zo, aljannu 100 sun mutu. Ka ji fa, don su kawo kariya. She ce Yakubu je kotu gobe ka ci nasara. She kai ke maka kaman aiki ya maka yasa zaka ci nasara gobe. In ka je ku ana buga misali ne, in ka je da an yi aka no she je buga fai wuna wudi bim, ai wudi bim ka ci gaskiya kenan ko? Kai ke da gaskiya. Ta a kai aiki yayi aiki. Ta malam ai ka faɗi. To kaga tunda ya same ka gudan ga. Yanzu ka siya karya nawa zai biyo? 99. Shi yasa wani na iya ce wallahi malam maganar da suke ne yana dacewa wo. Kaddara da Allah ya kaddara. She ya je kwankwanto ya ji. Yasa Allah ya kare mu da wannan. Na'am, samma'una
للكذب.
Samma malai ya ce wa tamanni tughyan, Keta haddi, keta ma mutane haddi cikin rayuwarsu.
Wa tamanni tughyan.
Na'am.
سماعون للكذب.
Samma'una lil kadhib, ai mana yasghuna ila al kadhabi. In ka gance mutum samma'a, mai jin makaryata. Mun gane ko? Akwai suna, in ka gance mutum samma'a lil kadhib, samma'una lil kadhib, shine waɗansu da suke zama sun san wani makaryaci ne, amma su zauna suna jin shi. Shi yasa mutanen da ke kan Facebook da yawan ga samma'una ne lil kadhib. Kin san wanga mutumin banza ne ko? Ai mun san su mutane banza ne, ko mun san su ba? Da Allah alheri suke kawo. Sannan kuma har ma ka je ka danna, har ka buɗe kana ji shi, na tabbatar kai samma ne lil kadhib. Don ka tabbatar maka da shi ne. Ba aya yake ja ba, ba hadisi yake ja ba. Kullun ya zo maganar mutane yake zuwa da shi. Ya kike zuwa? Ya kake zuwa inda ake maganar mutane? Ai bari in ga muku, duk wanda ke jiye-jiye maganar mutane, wallahi akwai ran da safe da ka kunna maganar babanka ne. Wallahi, wallahi, duba ku bar, in ana zana sunan mutane, breaking news, Ustaz ya yi kaza. Breaking news, sarkin zango ya yi kaza. Breaking news, sarkin Wangara ya yi kaza ko? Breaking news, Sheikh Kamil ya yi kaza. Breaking news, Hajumar ya yi kaza. She kuna ji ko? Akwai ran da za ce breaking news, babanka. Ya aka yi? Yanda aka yi kenan. Yau ya kai kanka. Wallahi, wallahi nike gaya muku, ba ana magana mutane kuna ji ba. Akwai randa kanku ne. Duk mai iya shege, she ya yi mai sauraron sa mai iya shege. Inda ka san ana maganganun banza, me ke kai ki wurin? Me ke kai ka wurin? Ko ne? Me ke kai ku wurin? Shi ga wani ya kira kamar yana cewa wallahi malam an ce kaza wo. Me kai ka? Har ka bata lokaci ba 1 minute ba, ba 5 minutes ba, 1 hour ana zagi na, ka ji ka kare kana gane kai ne dan iska. Don Allah, in maganar babanka ake kaji, in maganar uwa ka ake kaji, ni ka rena. Yanzu haka don Allah ana zagi Sheikh Tawfik, shan jan zauna ina ji. Ana zagin mana shan jan zauna ina ji. Ana zagin yaro na ina ji. Eh, ka ji? Baka ji. In kaga kana ji, Bai shafe ka ba. Wallahi in kaga kana jin maganganu, wallahi ba naka ba ne. Ba naka ba ne. Duk wanda kaga suna sauraron masu zage-zage kan Facebook nan, ba maganganu su ba ne. To ina roƙon Allah, Allah ya sa ya kai kanku. She ku ga yanda yake. She mu gani kun ji ko ba ku mai? Ba ku ji. A mu dai wallahi mun je wo. A akwai rananka. Wallahi akwai rananka. Allah zai lauye ya lauye. Duba in rananka ya kai, zaka ce ya aka yi yanda aka yi kenan. Wallahi akwai wani da na ina saurara. She ya zagi Dr. Isa Pantami. Ina muku labarin ga har yau na block, na bar Daru Hadisi suka block, ba mu saurara shi kuma. Domin kaga ne zage shi nan, in na je na saurara akwai ran da ni ma zai kai kaina. Shi yasa an ana zagi ku ta ji ya kai kanku. Wallahi akwai ran da za kawo babanki, akwai ran da za kawo babanka, akwai ran da za kawo masoyinka. To ranar za ka gane a dora wani kai faifai har ana saurara ran da ka gane yadda yake. Amma da yake bai kai kanka ba, wallahi ana zage masoyinka ko 1 minute ba kai ka ji. In dai na gaskiya ne, in kaga kaya kaji karya kake, baka son me shi. Wallahi masoyinka baka iyawa. Ka iya? Baka iyawa. Baka iya. In kaga ka iya kaji, billahi azim karya kake. Wanda kake da'awan kana son shi nan ba kana son shi ba ne. Domin masoyi baka iya ka zauna kai minti ɗaya ana ne na gaskiya ba na karya ba. Yanzu ana zagin mana na yi minti ɗaya na saurara. Yake ba shi sa wanda ke kawo su ne ba iyayenku ba ne. Wanda ke zagi nan ba babanninku ba ne. Wanda ke zagi nan ba diyanku ba ne. Ba kanninku ba ne, ba matanku ba ne, ba mazanku ba ne. Tunda ba mazanku ba ne. Ana zagin mijinki, kiye ki zauna 1 minute kina ji. In kin zauna kina ji, dama ba ki son shi. Shi sa in kun ga kuna ji, bai shafe ku ba. Ku ta ji, akwai ran da za a dora ku kan faifai. Kuma wallahi in ba don kuna saurara ba da ba su yi. Domin yanzu zan yi magana, she na zo na ga one, one ne. To jama'a, jama'a har yanzu she ga one. Jama'a, jama'a, wallahi jama'a, internet na akwai problem, she gobe. Ya yi me? Ya bari. Shi sa ranar tashi alkiyama in Allah zai kamuwa, ba masu zagin kurin zai kama ba, da masu saurara. Shi sa Allah ya ce zai tambaye kunninka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a, kunni kenan. Ya tambaye ka me yasa ka ɗauki kunninka ka je ka ji magana ga na saka. Wal basara, me yasa ka ɗauki idonka ka duba wannan? An tambaye ka duka. Wal fu'ada, ya kama ɗauki zuciyarka ka ba da wannan abin? Haka za ta tambaya. Allah ya kare mu baki ɗaya. Muna fama mu kare wanga page. Ustaz, ya kamata mu kai ƙarshe, mu kai ƙarshe. Samma'una lil kadhibi, sai Allah ce me?
أكالون للسحت.
Ga sauraron karya, ga cin haramu. As-suhtu al-halak. As-suht halak. Akwai malamin tafsir da kace in an kai, in an ce as-suht shine me? Al-halak. As-suht haram, amma akwai malamin tafsiri da ya ce as-suht bi ma'ana al-halak, domin haramun me yake maka? Halaka. Shi yasa kun lura da malumin boka haramun suke ci. Ko ba haramun ba? Haramun suke ci. Domin yayi aiki na halakar da wani shaka bashi kuɗi. Ya ci haramun ko bai ci haramun ba? Ya ci haramun. Ja mu je.
عليهم ذلة المفترين.
Allah ya ce, Allah, astaghfirullah. Ibn Taymiyyah ya ce alaihim dhillatul muftarin. Kaskancin masu karya ya tabbata a kansu. Nan ga ya tsine musu, Allah tsine musu albarka. Ustaz, ja mu je.
والله خلق آدم من طين.
Allah, malam ya ce wallahu khalaqa Adama min tin. Adam Allah ya halicce shi daga laka, clay.
وخلق الجن من نار.
Sannan kuma wa khalaqal jinna min nar. Aljanu an halicce su ne daga wuta da bai da hayaki mai zafi. Na'am.
قال سبحانه.
Allah subhanahu wa ta'ala na gaya muna, ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. Sannan me? والجان خلقناه من قبل، والجان خلقناه من قبل من نار السموم. Mutum daga laka, lakan ma Ubangiji Allah ce busasshen laka, clay. Kun san ana yin an dama clay, an dama clay, in an ajiye shi, in ya bushe, in ka taba shi mai yake shi kana jin kara ko? Min salsalin min hama'in masnun.
Wal jan abul jin, shaytan. Allah ya ce kun sani na halicce shi ne min naris samum. Akwai wani wuta bai hayaki mai tsananin zafi, daga na halicce aljanna Abul jin. Wasu ka ce ba Abul jin ba, aljannu duba ke sunansu aljan. Min naris samum. Sai Ubangiji Allah ya ta wannan tambaya, me ya kawo ga alaka Ustaz? Mu yi sauri mu je mu alakanta abin.
وفضل الله بني آدم على الجن.
Allah ya ce kun ga ku mutane, ku mutane maluman boka da su ake nan. Allah ce faddala Allahu bani Adam ala aljin. Bani Adam mun ga da kuke ganin ga Allah ya fifita mu kan aljanni. Wallahi mun fi aljannu falala. In kun aljannin kuna ji, mun fi ku falala. Allah ya halice aljanni ya me? Ya ɗaukaka shi. Allah ya halicci mutum ya ɗaukaka shi me? Kan aljani. Sannan ustaz.
قال سبحانه.
Sai Allah subhanahu, kaga yanzu aljanni ya ce ana siyaya ga aya. ولقد كرمنا بني آدم، ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Allah ce ولقد wallahi qad hakika tabbas karramna bani Adam, musu Allah mun karrama dan Adam. Eh, na daraja ku, na karrama ku. In ka ce na karrama shi da wani abu ne me bil aql. Allah ce na karrama ku da hankali.
Allahu Akbar.
Na farko da zan halice ku, na ƙawata halittan ku. Ahsana suwarakum, ya ƙawata mu. Duba in mutum na saye, kai ya kake gani? Duk mutum na saye, tashi ka sai ka duba kanka.
Allahu Akbar.
Tashi, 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 wani ya tashi sai ya duba kanshi. Eh, Aminu, to ka gani Aminu na ce tashi ne to Aminu ne sai ya faɗi, ka faɗi. Jump ka. Don kai kana ka ga mutum ya baka sha'awa ko? Mata suna, akwai matan da ke ce wallahi ka ga mace ta ce mata wanta wallahi kina min kyau. To amma ai hankali, kina min kyau problem ne. Amma kyakkyawa, a ke kyakkyawa ce, to shi ji masha Allah la quwwata illa billah. In ka ga abu ya maka kyau ka ce masha Allah, masha Allah. Kun su kyakkyawai ne, wasu kyawawa ne. Ka mutum kyakkyawa malam, in ji Hausa suka ce ka ce kamar shi ya kan shi. Ka ga mace tana sai kamar ita ta yi kanta, hanci kamar ya shiga baki, baki ya yi faɗi fine fine. Domin kyau, kyan baki ya yi babban baki. A ƙaramin baki, baki da kyau, babba mai lafiya. Ga goshi na sai fine, ya kamata a yi goshi. Allah ya karrama mu da me? Da halitta mai kyau. Da Allah ce walaqad karramna bani Adama, na karrama ku. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Karramna bani Adam. Dai wannan kuma sai me? Sannan ba mu hankali. Dabbobi duka Allah suna hankali. Sannan Allah ya ce walaqad karramna bani Adam, da zai girmama mu Allah da kanshi ya aiko manzo a zo a gaya muna abin da shi yake nema wurin mu. Akwai girma da kai wannan. Yanzu misali, salamu alaikum, wa alaikum salam. Malam, wani ya zo wurinka, nace lafiya malam, muna karatu. Malam wallahi abu mai muhimmanci ne. Shi nace lafiya, what? Yace Akufo-Addo sent me to you people. A'a, ya ce kaga Alhaji, ya ce Alhaji Anas, don Allah je ka saurare shi, lafiya, don Akufo-Addo ya yake wani tashin jin saurare shi. Baba gajere.
Sise.
Ta gaji wani tashi lafiya, saboda wanda ya aike ne yana ne. Amma yanzu na zaune ya gaji wai ana kiran ka lafiya, wai mai tsaron tefin ne ya aiko wurinka. A haka kurum shan bar karatu don mai tsaron tefi ya aiko wurina.
Sise.
Sai da me ya gama ni da tefin gwamnati? Allah raba ku duka da tefin gwamnati. Kuna kashi a yi layi ko ana kallon dan wallahi Allah raba ku, ku ci amin. Allah raba ku da tefin gwamnati. Don in mutum ya shigo tefin gwamnati.
Kamar yanzu an sake shi ko? Don wanda muka sani dan nan. Kaga kowa na dudu, an sa gate. Wa ya kana shiga karɓa. Malam Sani yanzu an sa ƙofa. Da ba ƙofa. Ba ƙofa, za ka shiga kana kowa na duduke. In kai wasa ma wanda ya san ka ya shigo. In kai wasa wanda ya san ka ya shigo, shi ya gaishe ka. Ya sa ya ce maka, "Malam Sani, kwan lafiya." Sannan ya wuce. Ko kana kashi. Ka Allah kiyaye. Na jin kama don in babban mutum na ciki, yara shi ya gaishe manyan duka. Baba kwan lafiya. Shi ya wuce. Kai kuma kana kashi, ana ce maka baba kwan lafiya. Ya sa Allah ya rauku da wannan tefi. Kowa ya gina ɗakin shi, kun gane ko? Allah. Shi yasa gina tefi na da muhimmanci, wallahi. Wallahi, mutunci ne sosai. Ba za ka shigo ka iske kala, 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 kala. Allah. Samma'una lil kadhibi. ولقد كرمنا بني آدم. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama bani Adam, Allah ya karrama bani Adam bil aql wa irsalir rusul. Akwai maluman tafsir da suka kawo da suka ce wa irsalir rusul, sannan Allah ce wa sakharna lahum jami'a ma fil kaun. Kuji. Da zai karrama mu, ya halicci dabbobi da shanu da rakumi da rago da akuya da gafiya da kemberi da su zomo da su agwagwa da tsuntsu duka, ya ce to ba damuwa, ku dabbobin ga ku kama ku yi kiwo ku ci. Ai ya bar su ma mu zama abincinsu. Amma shai bar su muke yanzu haka kai ka kamo rago ka ajiye shi, ka yanka shi, ka gasa ka ci, kuma ka samu lada. Amma kai yanka ka a ci haramun. Duk wanda ya yanka ka jahannama za shi. An girmama ka ba girmama ka? Yanzu an wa zai yanka rago ya je wuta? Ko? Ka yanzu le kai muka yanka raguna, me za mu samu? Ladan na zai kai mu. In muka yanka mutum fa? To Allah ya karrama ka. Karramna bani Adam. Allah ce, "Wa hamalnahum fil barri wal bahr." Allah ce, ga rakumi, ga doki, ku hau. In kuka hau kuna jin yunwa, ku yanka kuma ku ci. Sannan fil barr, teku da kuka ga, ga manyan-manyan shifinan nan. Kana ji wai ruwan ke tare su ko shifin? Allah ce, kun ga teku da ke kan ruwa, ni na kama teku yake kan ruwa. In kuna tafiya na ni na kama kuke tafiya. Ran da na sake shi ku nutse. Fil barri wal bahr, sama ma ni na kama ku. Alam yarau ila at-tayri musakhkharatin. Ko alam yarau ne? Alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-sama. Me ke faruwa? Ma yumsikuhunna illa Allah. Tsuntsayen nan da suke saman nan, in ba Allah wa ke kama su? To jirgin sama fa, in ka ga ya faru, Allah ya sake shi. Allah ce, na karrama ku fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat. Na fi da 'ya'yan itace, duk wani abu mai daɗi nace ku ci ya zama halali. Ka sha mango, ka ci ayaba, ka ci kankana. Allahu akbar. Alamuna. Wani ya ce ni abarba zan sha. Wani ya ce ni grapes. A bani grapes. Wa razaqnahum min at-tayyibat. Ka ci ka sha. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Yace abin da ni Allah na halice, ni na halice ku, na halice su, amma na ɗaukaka ku kansu. Gobe kiyama kun sa ku gidan aljanna. In gama ku kuma da hurul ini. Ku hau, ku sauko, ku sauka, ku shiga, ku fita. Ikon Allah. Wasahir, me in ji ustaz, me ya ce?
والساحر أبى.
Mai sihiri.
إلا أن يذل نفسه لمن هو دونه.
Ya kiya, sai ya kaskantar da kanshi ya ba wani abu daban.
قال شيخ الإسلام رحمه الله.
In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce.
وهم.
Ya ce su.
أي الجن.
Aljannu.
يعلمون أن الإنس أشرف منهم وأعظم قدرا.
Sun tabbatar mutane sun fi su daraja da mutunci. Sun sani. Aljani duka ya sani. Kun gane ko? Kan haka, kan haka, Ustaz.
فإذا خضعت الإنس لهم واستعاذت بهم.
Da yake ka fi shi daraja da mutunci, in ka kaskantar da kanka, ka wulakanta kanka, ka bashi, na'am, ka nemi kuma sarin shi.
كان بمنزلة أكابر الناس.
Sai ya yi kaman babba zai zudda kanshi don yaro ya biya mai buƙata. Ai kuna ganin manya ko ga da daraja da mutunci, she komo kasa, yaro ya mame. Akwai mutane, manyan mutane, saboda kaskanci ko da kwadai, shi su kaskantar da kansu su ba yara, yara su wulakanta su cikin gida. Sheikh Tawfik, Allah ji kansa, ya ce wallahi yana tara mu cikin gida, ya ce ba wani yaro cikin gidan da zai rena ni. Ko me Allah ya baka, kai guntu. To irin akida mu kenan. Kaka yadda, kaka yadda kana cikin gida don Allah ya ba wayansu yara wani ni'ima su rena ka. Akwai su babannin da ke bari don su yara na da kuɗi su rere ni cikin gida. Kaka yadda, ka ci uban shi. Allah, duk abin da kake nema ka ce kawo, in ya kiya ka ƙwace. In ya kawo mota, yaro ya fito Amerika ya sauko da mota, dan ka ne ba dan wani ba, dan ka, ba na dan kaninka ko dan yayin, dan haka. Sai ya zo da 4x4, kai ko baka da mota hawa. Ya ce baba, ya ce baba, na kawo mota. Ah, masha Allah, na mota. Ya ce baba, zo ka gani. Sai ya nuna maka, gashi nan. Masha Allah, naka ne, kai ka sai. Ce eh, ba bashi ba ne. Okay, ina son motan. Ah, baba, ya ce ni ko me ina so. Ai ka ce naka ne. Ce ina so. Baba, banyan baka, baka ka bani, na ƙwace. Kur ka wuce ka tafi. Yayi albarka dole. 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 Wani abin da sa na muku wanga magana, wani baban shi ya karɓi dukiyarsa, sheshe ko da gudu ya zo wurin manzo Allah. Ya yi fushi. Kafadan gana sama, wannan sama. Ya yi fushi. Baban ya, manzo Allah ce lafiya? Ya ce abi akhadha mali. Babana ya ƙwace dukiyana. Manzo Allah ce shi yasa ka zo kana fushi, kana ta wani kumburi, bakinka na kumfa, kana tashi kana komowa. Ce baba ya ƙwace kuɗi na. Manzo Allah ce anta wa maluka li abika. Da kai da dukiyanka duk na ubanka ne, je ka bani wuri. Shi yasa in kana renon yaranka, ka bar su gane. Kun gane? Ka bar ne su gane. Da duk abin da yaronka da abin da ya mallaka na wane ne? Naka ne. Kaka kaskantar da kanka ka ba yaro. Kamar yadda maluman boka ke kaskantar da kansu suna ba aljannu. Kaka yadda sam. In kana nema burin shi, kaka yi wani ƙananan murya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kasimu, zo. Lafiya? Ce gidanka da ka ginan nan, inda nike nan bai min ba, shi sa wancan nan je ka gyara min, zan zo. Zan zo ciki. Ya ce baba, ai can nan yana da kyau, yana da wurin can nan ga da zan komo nan. Ce baba, me za ka yi? Ce zan amarya ne. Baba, amarya. Ce je ka gyara, zan kawo maka umma. Eh, na kawo abin da zai kumbure. Na kawo misali ne da zai ne, zai kumbura. Baba, baba, haka za ka za. Ya ce to shikenan. In ya ki gyarawa, sai ka je ka balle ƙofa, ka kawo masu gyara su yi gyara, ka kawo mai umma guda, ka kara. Da umman ka guda an kara maka kayi su yi biyu. Ba jin daɗi ba ne. Su yi biyu. Kun gane? To shine Ibn Taymiyyah ke magana, yake cewa su aljannu sun san Allah ya daraja mutum kansu. Shi sa duk lokacin da mutum ya kaskantar da kansa har ya zo yana neman tsarin aljanni maimakon neman tsarin Allah, shi aljanni ya ji daɗi. Kamar yadda ya manya ke kaskantar da kansu su ba yara. Misali yanzu in ka duba tafiyan zangon, manya sun zama yara. Saboda waɗansu yara wani abin da ke hannunsu ana wulakanta manya cikin zango. To kaka yadda kai wannan tarbiyyar gidanka. Akwai wani in ya samu kuɗi shi fara rena mutanen gida. Ka gane? In danka ne kaka yadda.
Akwai wanda kuma ke bari yaran su su rena su, su da kansu ke bari yaran su rena su. Wani ma yana inda wallahi, wani wallahi in ka ga yayi kare magana, in ka tambaye shi da wane ne, da diyan shi, kamar yaron ya haife shi. Wallahi, wallahi Allah kaka ba wannan yaran na, in aka ɗauki cikin su, Allah ka sa zama jini. Wallahi ai ba abin da ba wahalan duniya da ya kai yaro ka yi rena ka. Wallahi duk wanda yaron shi ya rena shi, ƙarshen wulakanci kenan. Kuma yana fitowa wurin tarbiyya ne.
Karama lafiya.
Eh, yana fitowa wurin tarbiyya. Ka ku yadda ka bari ya gane. In kana so yi mai magana sannu sannu ya ba, in ya kiya ka yi da ƙarfi, ka kunna mai mari ka ƙwace. Gobe ya doki karatu, ka sai mai albarka, shi ma yaran shi sun girmama shi. Amma in ka sai reni, ka sai mai reni, haka kowa zai haka reni, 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 har kai gaban Allah. Karbi da ƙarfi su yi albarka in suka kiya kenan. Kun gane ko? Aha. Kai kuma ka sani, ba babanka albarkanka kenan, ba ummanki albarkanki kenan. Ya kamata mu san darajar wa? Iyaye. Allah na gaya mana cikin Suratul Isra: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ya ce kuka bani hakkina, the next su ne umma da baba. Kun gane? Shi yasa duk wanda ke karrama umman shi da baba, yaro mai albarka kenan. Duk mai tausayin sa yaro mai albarka. Don amma ban mana babana akwai problem. Bari in ga muku ba, duk wanda ya rena baban shi ba abokinka ba ne. Baban in yayi ya rena baban shi, a'a, kai talautin shi ya fi ka albarka. Ko dai kana bin mutum ya rena baban shi, rena ka sauƙi ne ko ba sauƙi ba ne? Sauki ne. Haka ka'idar rayuwa yake. Duk wanda kaga yayi ma wani cin mutunci, kada shi kuna tare ci ma wani mutunci, ajiye kanka wannan matsayin, kai ma in kai abin da zai cika da kai kenan. Shi sa ku sani, Allah ke baki ɗaya. To ina jin inda muka kai kenan, sabon sati za mu tashi limadha ash-shayatin takhdimu as-sahir. Me yasa shaidanu suke hidiman maluman boka? Me yasa? Kun san akwai magana wurin ko? To amma ba yanzu, sabon sati za mu yi shi. Shi yaron da ke zaune nan ga kullum mu da shi muke karatu, yana kwance hospital. 1200 muke nema a ba umman shi ta je ta masa jinya. Shi yasa ina roƙon ku har yanzu, don Allah ku taimaka fi sabilillah, mu yi ma wannan yaron nan jinya, Allah ba shi lafiya. Duk abin da Allah ya sauke muna, mu taimaka mu rufa mai asiri, mu ma Allah rufa mana asiri. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحة وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. حكم الرجل الذي تزوج بزوجة أبيه في الجاهلية ثم ذلك أسلم، هل يطلقها وماذا ينبغي له؟ والمرء بقوله إلا ما قد سلف أو ما شاء. Wanga tambaya ka yi shi a jima ko? To ba damuwa. Malam Latif, ga tambaya. Insha Allah gobe ka yi karatu ka bari bayani kaji. Hukuncin wanda ya auri matan baban shi. Amma a jahiliya, she musulunta, she zo yanzu muka musuluntar da shi. She ce, malam, matana babana ke aura, da ya mutu sannan na aure ta, ya zan yi da ita? Yanzu na musulunta.
Gobe mu yi karatun shi sannan mu fara tafsiri insha Allah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ina jin wanga karatun ga ko inda ban kuskure ba, sabon sati akwai sabon farko, akwai guda. O, Ladi ne duban farko, to akwai karatu guda da mun yi na sabon sati she bayan Ramadana. Kun gane? Da mun shiga Ramadana tafsirin Qur'ani ne. Za mu ajiye karatuttukan duka, ma ba mu ajiye tafsiri. Tafsiri ba shi Ramadana muke yi ba, muna tafsiri ɗurin sana. Da Ramadana ya kai she mu ajiye sauran karatuttukan mu ci gaba da tafsiri. Shi yasa in Allah ya sa ranar Lahadi duban farko na Ahlus Sunna wal Jama'a ƙarƙashin jagorancin Hajj Umar Imam, in an gani, Litini azumi.
Insha Allah.
Litinin nan mun fara tafsiri. Litinin nan mun me? Mun fara tafsiri. Mun yi azumi mu fara tafsiri insha Allah. Kun gane? In ba gani ba sai mu huta she Talata. Ko ba haka ba? In an gani kenan. In muka duba nan ba mu gani ba, mu mun zaɓi kanmu ba mu sauraron kowa shi Saudiya. Kun gane? In ta gani shi kenan mu cika da azumi. Kai da baka ra'ayin ba mu takura maka ba mu damu da kai ba. Ba wani ganan ga wanda zai ja mana washi, ba ruwanmu da kai. Banda Hajj Umar Imam. Ba ruwanmu da wani almajirin khalifan Shehu Tijani ko wani khalifan Shehu Ibrahim Inyass. Duk halifofin Shehu Ibrahim Inyass na ba limamin ba ne. Limamin mu ne almajirin Sheikh Bin Baz, Hajj Umar Imam. Kun gane? Banda shi wani, duk wani halifan Shehu Ibrahim, kai kanka ka san, kai man ka kawo mu gaban Shehu Ibrahim, ya kunna maka mari. Kai yanzu akan ka ɗauko mu ka kai mu gaban Shehu Ibrahim, ai ya yi fara da kai. Ya ce, ya ka kawo min munkirai. Ko dai, shi yasa bai yiwa kai halifan Shehu Ibrahim kana jagorancin munkiri. Shehu Ibrahim ya fushi da kai. Don Shehu Ibrahim da munkiri hanyar jirgi daban. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah ya sa in mun gani haka Allah ke so, in ba mu gani ba shi ma haka Allah ke so. Mu batun ganin wata har mu mutu da Ahlus Sunna wal Jama'a kur muke aiki. Hilal Committee wanda wai an kafa nan ba mu ciki, ba wani kuma kare da ya sai samu ciki. Ganin daman mu ne. Hatta constitution Ghana ya baka dama ka yi abin da ka ga dama, matuƙar baka ci zarafin wani ba. Yasa an ka kafa wani Hilal Committee ka je ka ci abinka, mu ba mu ciki. Namu shine me? Ahlus Sunna wal Jama'a Hilal Committee, jagorancin Sheikh Hajj Umar Imam, limamin Ahlus Sunnah wal Jama'a. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. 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 ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر.